Mai sauraro, Assalamu alaikum. Masarautar mu kashi na shida. Duk da haddin bulalar da ya sa aka yi masa, zuciyarsa bata sassauta ba. Babbar damuwarsa shine image ɗin yaron a nan gaba. Duk da suna ƙoƙarin sakaya al'amarin a iya masarautar, amma ya san ko ba daɗe ko ba jima sai an tuna Yarima da wannan taban da soyayyar da yake masa bata isa ta kankare masa ba. Na yanke shawarar aura masa mata huɗu a rana ɗaya. Ina ganin hakan ne kawai mafita ga al'amarinsa. Waziri Ibrahim ya girgiza kai yana kallon mai martaba Sarkin Askira, ganin yadda ya zabge ya burkice a kwanaki 3 kacal. Lalle 'ya'ya da dukiya fitina ne, kamar yadda mulkin kansa fitina ne da rashin kwanciyar hankali ga bawa. Ya ce, ba za a yi haka ba Askira ma. Ba za a yi haka ba gatan Askira. Aure ba laifi ba ne a shekaru 19, amma karatu za a kai shi, zamani ya canza. Auren mata huɗu a rana ɗaya ba zai zamo solution ba, don kuwa zai hana shi mai da kai ya yi karatu, musamman idan ya soma tara iyali. Ka manta da komai, ka kwantar da hankalinka, ka bar shi ya yi karatun da zai amfane shi. Mu ma ta rana ya amfane mu. Zan haɗa shi da Awaisu zuwa inda zaka kai shi, zan kuma san yadda zan yi Awaisu ya zame masa jagora a komai nasa. Mafi a'ala shine a bisu da addu'a. Ya sani duk duniya babu mai ƙaunarsa cikin 'yan uwansa na jini irin Waziri Ibrahim, wanda ya kasance ɗagawan mahaifinsa marigayi Sarki Abdulhakimu Mai Askira. Bai taɓa ba shi shawarar da in ya bi ta baya ganin mafita da yaƙini a cikinta ba, don haka ya yi na'am da shawarar Waziri ba tare da shawarar Yawa Gumsu ba. Kafin ya zama sarki, shi ambasada ne a ƙasar Egypt. Sai da mahaifinsa Sarki Abdulhakim ya rasu ne aka dawo da shi gida aka ba shi sarauta, don haka yana da kyakkyawar alaƙa da ambasadan Egypt mai ci a lokacin, kamar amini yake a gare shi. Sannan yana da connections mai yawa da ƙasar ta Misira, domin ya yi sama da shekaru 10 yana aikin jakada a cikinta. Don haka ya yanke shawarar kai shi ƙasar Musulunci, bai kai shi ƙasar Turai ba, don ya ƙara hankali. A Egypt ɗin ma a hannun amininsa Ambasada Hassan Labaran ya damƙa shi. Bai yarda ya zauna a hostel ba. Ambasada Hassan bai taɓa haihuwa ba, shi da matarsa Hajiya Laila suka karɓi amanar Sagir da Awaisu a gidansu, waɗanda aka samar wa gurbi a Jami'ar Al-Azhar, sai dai ba fanni ɗaya suke karantawa ba. Daga wannan lokacin ne kuma haihuwar 'ya'ya maza ta buɗe wa Sarki Yusuf daga dukkan matan nashi biyu. A lokacin ne ya haɗu da Hibbani ya aure ta, daga baya ya auri Bilkisu. Haihuwarta ta biyar suna mutuwa. Ambasada Hassan zazzafan ɗan boko ne mai zafi da sanya ido akan iyalinsa. Tashin farko ya gano ɗabi'ar da Sagir ya zo masa gida da ita ta shan sigari, kuma ba jimawa ya yi fata-fata da ita. Ya ci gaba da ɗora shi a hanya ta hanyar tsawatarwa da jansa a jiki. Yana nuna masa illar smoking ga lafiyarsa da ta ɗan adam, wani abu da bai samu daga iyayensa ba, saboda kawaici na masu sarauta ga 'ya'yansu. Gara ma mai martaba akan ya Gumsu, wadda babu wani kusanci ko ƙanƙani tsakaninta da ɗan nata. Bata san me yake ciki ba, bata taɓa bincikar halayyarsa ba. Ita dai burinta ya kasance cikin gata, ya samu duk abin da yake so, ya girma ya gaji sarauta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ambasada Hassan ya canza da yawa daga cikin bara gurbin halayen Sagir, sai abin da ba a rasa ba. Shi ma Awaisa a nasa ɓangaren iya nasa ƙoƙarin wurin ganin Sagir ya canza munanan ɗabi'unsa zuwa na cikakken ɗalibin da ya san ciwon kansa. A ƙarshe Awaisu ya fahimci wani abu, zai iya nasarar raba Sagir da komai, amma ba zai iya raba shi da 'yan mata ba. Mahaukatan kuɗin da sarki ke turo masa don ya yi hidimar karatu da waɗanda ambasada ke ba su lokaci-lokaci, duk a hidimar 'yan matansa yake ƙarar da su. Yana kuma da masaniyar cewa yana branching da 'yan mata a hotel, ba da sanin Ambasada Hassan ba. Al'amarin ya ƙara ƙazanta ne lokacin da aka yi wa Ambasada Hassan sauyin ƙasa daga Egypt zuwa Amsterdam akan aikin jakadancinsa. Suka tattara suka bar Egypt suka koma can, inda suka fara karatun doctorate degree ɗinsu a fannin da kowanne yake a babbar jami'ar Amsterdam. Awaisu na karanta social work, yayin da Sagir ke karanta pure and applied chemistry. A duk waɗannan shekaru bai ƙara ganin kowa nasa ba, waɗanda aka haifa bayan nan bai san su ba. Haka wadda aka aura a bayansa, wato Fulani Bilkisu. Bayan su akwai ƙwarƙwarori da yawa, sannan elder sisters ɗinsa biyu duk sun yi aure sun hayayyafa, ya Maira da Mairan Murjanatu. Bayan su an haifi maza biyar, biyu ya Gumsu, uku Kirjinoma. Sa'annan Hibani na da Humaira da Naja'atu. Bayan kammala MSc ɗinsu, dukkansu sun samu aiki a ƙasar Amsterdam. Awaisu aikin asibiti yake, yayin da Yarima Sagir ke aiki da wani mashahurin kamfanin sarrafa kayan abincin gwangwani na ƙasar. Tuni sun manta daga gidan sarauta suka fito, sun karɓi rayuwar gidan Ambasada Hassan, wanda ba za ka taɓa sanin ba shi ya haife su ba. Rayuwar ƙasar Amsterdam ta ƙarfe su sosai, sun tara arziki na kansu, ga aiki, ga muhalli, ga ababen hawa, amma duk da haka a gidan ambasada suke zaune. Tun barinsa gida sai a shekarar baya ne mai martaba da ya Gumsu suka kai masa ziyara, bisa tsananin roƙon Ambasada Hassan, don mai martaba ya ce shi har abada ba Sagir ba zai dawo masa gida ba. Ya bar wa Ambasada Hassan shi duniya da lahira, saboda gamsuwa da irin riƙon da yake yi musu shi da Awaisu. Shi kansa Waziri bai taɓa ba da shawarar su dawo gida ba, sai kuma ga abin da ya Gumsu ta zo da shi yau, na neman masa alfarma zuwa gida ya yi ko sati ɗaya ne.
Ya sake lumshe idanunsa ya buɗe a hankali, a fili ya furta, "Ni ma ina kewarka, Muhammad Sagir. Tsoron abin da zai je ya zo nake. Ina tattalin mutuncinka a idon al'ummarka, duk da babanka ya tabbatar min baka da matsala yanzu." A shawarar da suka yi da Waziri, ya ƙarfafa mishi akan ya bar Yarima ya zo gida, ko da sati ɗaya ne, tunda dai ba zai dawwama a ƙasar da ba tasa ba, dole wata rana zai zo gida. Sa'annan Ambassador Hassan ya tabbatar musu komai lafiya a tare da Yarima. Awaisu ne dai ya fi kowa kusanci da shi, ya ce da babansa Waziri da saura. Wazirin kuma bai gaya wa sarki hakan ba, don ya samu natsuwar barin ɗansa ya shiga cikin 'yan uwansa ko yaya ne. A gefe ya saka limamin Askira da sauran malaman fada yin addu'a ta musamman akan zuwan Yarima Sagir. Allah ya kintsa wa mahaifinsa shi a matsayinsa na magajinsa. Da wannan sarki ya yi wa Yarima umarnin zuwa gida don ya yi sati ɗaya. A wannan lokacin Ambasada Hassan ya gama tenure ɗinsa na aikin jakadanci, yana shirin dawowa gida gaba ɗaya. Don haka tare suka soma shirin tahowa shi da 'ya'yan nasa Sagir da Awaisu, inda ambasada zai sauka a ƙasar shi ta haihuwa Kanon Dabo kafin ya koma birnin tarayya da zama. "Na ga sai wani zumuɗi kake zaka je gida. Kamar wani special abu ne zamu je mu tarar banda zafin Maiduguri. Ni banda ya Gumsu ta dage sai na je, har abada na bar Askira kenan, tunda Alan Gubro baya son gani na." Awaisu ya yi murmushi yana ninke kayan Yarima yana jera musu ci cikin tsadaddan trolley ɗinsa. Bai yi niyyar bashi amsa ba sai da ya ji Yarima ya sake yin kwafa. "Ni ko satin ma ba zan cika ba zan dawo. Ka san next week akwai birthday ɗin da na haɗa wa Rose. Kawai sai jin zancen tafiyar nan na yi. Da na san da ita da tun satin da ya wuce mun yi mun gama. She will be 26 by next week." Rose yarinyar Yarima ce da yake ji da ita, 'yar asalin ƙasar Koriya ta Kudu. Awaisu ya tamke fuska kamar bai ji shi ba, ya ci gaba da jera masa kaya. Daga baya kuma ya ce, "Ayya, ai kawai ka tafi da ita Askira ka haɗa mata birthday ɗin a can. Zai fi bada ma'ana." Yarima ya muskilin murmushinsa ya ce, "Me kake ci na baka na zuba? Ka zuba ido, zuwa shekara 2 zan kai ta Askira ne. Amma a matsayin matata, ba budurwata ba." Awaisu ya ɗauka ya faɗa ne kawai don ya ji daɗin bakinsa. Ya manta da wani hali na Yarima Sagir Yusuf Askira. Duk abin da ya furta yana nufin sani har zuciyarsa. Amma akan zancen Rose Bayahudiya bai taɓa kawowa Yarima da gaske aurenta yake da niyyar yi ba. Halayen Yarima, in ka ɗauke son matansa, sauran duka ababen sha'awa ne. Awaisu ba zai daina kiransa his role model ba. Mutum ne mai muhimmanta sallah da kiyaye lokutanta, mai kirki, mai kyauta, abin hannunsa bai taɓa rufe masa ido ba. Ga jin ƙan na ƙasa da shi, ga girmama iyaye, sannan ga ƙoƙari wajen neman na kai kamar ba ɗan sarki ba. Bayan kamfanin da yake yi wa aiki, yana kasuwancin automobile daga Amurka zuwa Amsterdam. Duk da haka mai martaba bai taɓa fasa turo masa kuɗi ba. Duk ƙarshen wata shi Awaisun shine akan komai a kasuwancin nasa, kuma kyautatawar da Yarima yake masa a ciki sai ka rantse su biyu suka mallaki jarin kasuwanci. Babban abin da ke burge Awaisu a halayen Yarima Sagir shine submissiveness. Ya san shi mai laifi ne a gurin Ubangiji, amma yana yawan ce da Awaisu ya kasa dainawa, kuma yana son ya daina ɗin. Mata sun zame masa ɓarin rayuwa da baya iya rayuwa daidai sai tare da su, don haka kullum cikin istighfari yake, yana faɗin yana roƙon Allah ya sa kada ya mutu yana aikata laifin da yake aikatawa. Ko Awaisu ya soma wa'azi baya arguing da shi, cewa yake ya sani babu kyau, a taya shi da addu'a. Sai Awaisu ya koma yi masa yaƙin ƙarƙashin ƙasa, don kuwa Yarima tausayi yake bashi. Kana sabo ka san kana yi, amma ka ce ba za ka iya dainawa ba. Duk yarinyar da ya gani tare da shi zai bi ta bayan idonsa, ya ci mutuncinta, ya razana ta akan tarayya da Sagir. Wani zubin har ya ce Sagir na da cuta, ga Turawa da shegen tsoro, sai dai Sagir ya nemi yarinyarsa sama da ƙasa ya rasa. A ƙarshe sai dai ya nemo wata, shi kuma Awaisu baya gajiya da lalatawa, kamar yadda shi ma baya gajiya da sake nemowa. Wannan ita ce rayuwar Yarima Sagir da ɗan uwansa Awaisu a ƙasar Amsterdam. Tamkar ciki ɗaya suka fito, sha'awarsu akan komai ɗaya ce, ra'ayinsu ɗaya, sannan zuciyarsu tsayayya ce akan junansu. Sai dai hali kowa da nasa daban. Jirgin su ya sauka a filin saman Maiduguri da asubahin safiyar Litinin. Zaratan matasan suka soma saukowa daga matattakalar jirgin Azman cikin shiga ta bare barin usuli, waɗanda fatar jikinsu ta jiƙu da boko da ƙasar sanyi. Kai da ganin su kasan sun fito ne daga sarauta ta ainihi, ko daga irin takunsu da ƙasaitarsu. Suna sauka motar Askira Emirate na jiran su. Tun Abuja suka rabu da Ambasada Hassan da Mama Laila, waɗanda suka hau jirgin Kano, su kuma suka hau na Maiduguri. Dogarawa bila adadin duk daga motocin masarautar Askira suka buɗe musu ƙofar BMW wadda mai martaba kaɗai ke hawanta a gidan. Daga nan ba su ɓata lokaci ba suka kama hanyar Askira da motar civilian mai ɗauke da wasu fadawan cike fal a cikinta.
Yau tun safe masarautar Askira ta tashi da bushe-bushen algaita da kalankuwa da goge-goge irin na masarautar. Baka jin komai sai tashin kirarin gidan sarautar Askira. Maroƙa makaɗa daga kowane ɓangare na garin sun ɓarko sun cika ƙofar fada. Haka tun jiya 'ya'yan sarki maza da mata na nesa da na kusa sun hallara a gida. Ɗakunan iyayensu mata ba don komai ba sai don martaba Yarima Sagir wanda ya kwashe shekaru 10 baya cikin masarautar gaba ɗaya. Mairam Murjanatu ce kawai bata samu halarta ba saboda ta yi nisa tana ƙasar Turkiyya. Najatu da Humaira kusan sun fi kowa zaƙuwa da murna ganin Yarima domin su ne basu san shi ba. Suna ƙanana sosai ya tafi, sai kuma jikokin gidan wato 'ya'yan Maira su wajen takwas. Lokacin da motocinsu suka iso fada sai kaɗe-kaɗe da bushe-bushe ya ƙaru. Wani abu ne da Sa'ada bata saba ji a cikin masarautar ba, in ba wani muhimmin abu ake ba, kamar naɗin sarauta ko bikin aure. Duka-duka ma dai tun zuwan ta Askira bai fi sau biyu ta ji wannan ba, don haka ta gane akwai muhimmin abu da ke faruwa yau a masarautar. Tana so ta san me ake yi, amma ta rasa wanda za ta tambaya. Dan Fulani tun safe ma ta sa aka shirya Zara suka wuce babban falon ganawar sarki da iyalinsa, inda sauran iyalin gidan suka hallara. Ko ta kanta bata bi ba. Fanna ma dai ta lura yau dukkan su busy suke a cikin gida da girke-girken da iyalin gidan za su ci, da wanda za a tarbi Yarima Sagir da shi. Ta haka ita ma tun safe bata sa ta idanunta ba. Sa'ada duk ta zama curious ga son sanin me ake yi haka cikin gidan. Yau dai za ta yi wa Fulani laifi so ɗaya, dole ta je ta baiwa idonta abinci. Iyakacin Fulani in ta kama ta ta murɗe mata kunne ko ta mare ta. Da wannan tunanin ta ɗau mayafinta saɗaf-saɗaf ta fita daga sassan su. A falon da ya raba sassan Fulani da inda sauran bayanta ke shiga ta fice, ta ci karo da wasu duk suka zuba mata ido. Bata ko kalle su ba, ta ɗaga ƙafa ta fice daga unguwar Fulani Bilkisu. Mayafinta ta janyo ta rufe rabin fuskarta, idanunta kawai ake gani. Ta rasa inda za ta dosa, don ba sanin kan gidan ta yi ba. Daga bisani ta lura da inda bayi ke kara kaina da manyan farantai, kanta tsaye ta doshi wajen. Wani babban falo ne ta ga bayan suna shiga da sunduka abinci da katan-katan na lemukan gwangwani. Ta bi bayan su a hankali har zuwa ƙofar falon, sai ta zagaya ta bayan tangamemiyar tagar gilashi falon ta leƙa a hankali. Ba za ta iya shaida fuskokin da ta gani ba, don tagar ta baya ce, duk sun juya bayan su. Ta dai hango Alan Guburo akan kujerar mulkinsa, zagaye da shi ƙananan yara maza da mata har da matasan 'yan mata kamar ta a gefensa. Daura da shi bisa kujera da bata kai tasa ado ba, wani zankaɗe ɗan matashi ne, duk da bata yi nasarar ganin fuskarsa gaba ɗaya ba. Ta gefen fuskarsa da dogon karan hancinsa, kalar baƙar fatarsa kamar ta mutanen ƙasar Morocco, hularsa ta nutse a jikin tarin sumar kansa, sannan fararen kayan da ke jikinsa babu ado irin na sarauta a jikinsu. Normal tsadaddan yadi ne, Filtex London, mai taushi a idon mai kallonsa. Sauran matan da mazan da ke zagaye da su ba ta ganin fuskar su, amma ta shaida bayan uwarta Fulani da kalar tufafin da ke jikinta, kasancewarta da kayan. Wata zuciyar ta ce, yi ta kanki Sa'ade, idan Fulani ta kama ki a gaban kowa sai ta yi miki ɗan banzan duka, inda dai kin gani taro ne suke yi nasu su ya su family get together. Wata kyakkyawar mata ta jiyo tana magana da wata dattijuwa, sai ta gane fuskarta. Tana daga cikin waɗanda suka je wa Humaira visiting, har suka kira ta da Yaya Maira. Salin alin ta soma ja da baya, sawunta a likkafa, sannan ta juya da sassarfa a kan kafafunta ta koma inda ta fito. Ko ba komai ta ba idonta hakkinsa. Da Fanna ta fara cin karo, ta saka bayan da ke sassan a gaba tana yi musu faɗa don me suka bar ta ta fita, sai ga ta ta shigo kamar an koro ta. Da sauri Fanna ta doshe ta tana hamdala. Daga ina kike Sa'adatu? Kai Fanna, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, zan bata a cikin gidan nan ne? Da wayona da idanuna da komai, ba cewa nayi zaki bata ba, ranki ya daɗe. Idan Fulani ta shigo ta neme ki bata ganki ba, me kike so mu ce mata? Sa'ada ta murguɗa baki ta yi shigewarta cikin ƙuƙuni. Haka kawai a yi ta kulle mutum a ɗaki sai ka ce wani daddawa. Su suna can suna jin daɗin su cikin jama'a. Ba ta so a gani dan me ta haifo ni. Wannan ranar zungur bata ga Fulani ba, sai washe gari da safe ta fito don ta gaishe ta kamar yadda ta saba safiya in dai tana garin. Ta same ta ta hargitse, bayi suna ta gyare-gyare a sassan wayar Yarima zai shigo ganin Zara. Yau zai shiga kowane sassa na gidan. Sama-sama Fulani ta amsa gaisuwarta, sannan ta ci gaba da bada umarni. Ta juya cikin jin haushi. Ta tsani wannan rashin bata muhimmancin da Fulani take yi, amma ba yadda za ta yi. Bakon da ake shirye-shiryen domin sa bai shigo sassan nasu ba sai bayan sallar la'asar. Tana jin wani irin kirari yana tashi daga bakin bayi: gyara kimtsi da kyau, lafiya ɗan zakin duniya, lafiya ɗan malafar duniya, lafiya ɗan mai faɗa da cikawa, lafiya ɗan mashasha, lafiyar ka dama da haunu mai nasara, zauna daidai ɗan bawan Allah, zauna daidai ɗan waliyin Allah, amincin ka riƙe linzamin ka ɗan bawan Allah, zauna daidai ɗan masu alheri. Daga bisani ta ji muryoyin mutane da alama ba shi kaɗai ba ne. Maza ne sun kai su biyar. Bayan Yarima Sagir akwai Awaisunsa, ƙannansa maza su huɗu tare da Asgar, duk da ba lafiya.
Ce da shi ba. Hannunsa na cikin na Yarima kamar zai maida shi cikinsa. Tana so ta yi leƙe, tana tsoron Fulani. Sai ta zo bakin ƙofar ɗakin ta kasa kunnenta, ita a dole sai ta ji me ake yi kuma su wane ne. "Yarima, in a hanya na ganka ai ba zan gane ka ba, saboda a hoto kawai nake ganin ku wajen askirama. Gara kai kana nan a bakinka, amma Awaisu ya koma bature sak," in ji Fulani. Awaisu ya murmushi ya ce, "Duk da haka gara ni ban manta Kanuri ba, amma wannan ko Hausa da ƙyar yake yin ta. Su sanya alkyabba kuwa tuni ya manta da yadda ake yin su, balle yadda zai ware ƙafafu ya hau doki." Zara da ke hannunsa, wadda tun ganinsa da ita jiya Allah ya sanya matsananciyar ƙaunarta a zuciyarsa, musamman da ya ji cewa sikila ce, ya yi kisan kumatunta ya ce, "Ranki ya daɗe, da fatan zaki bani Zara in tafi da ita Amsterdam in kin yaye ta, in sa ta a makaranta." Fulani ta ce, "In ka yi aure ba, kuma matar 'yar gida ka aura wadda ba za ta ji ƙyashin riƙe maka ɗiyarka ba." Awaisu ya fashe da dariya da ya tuna wadda Yarima yake shirin aure, ɗan kwikwiye ne pet ɗin da ke biye da ita duk inda za ta. Ya ga yadda za ta riƙe ɗan mutum sukutum ko sallah ba ta yi. Ta kasan ido Yarima ke kallonsa, shi kaɗai ya gane me yake nufi da kallon da ya yi masa. Don haka ya ja bakinsa ya shiru ya ci gaba da dariya. Yarima ya ɗago manyan idanunsa farare ƙal ya sauke su akan maridin ɗan uwansa wato Asgar ya ce, "Asgar, ina labari?" Murmushi Asgar ɗin yayi, sannan ya maimaita abin da Yarima ya ce ba tare da ya san me yake faɗa ba. Awaisu ya ce, "Ya kamata a ce Asgar yana karɓar rehabilitation therapy don an samu ci gaba sosai a rayuwarsa. A can ƙasashen da muka fito ana bawa irin waɗannan larurorin muhimmanci sosai su yi rayuwa mai ma'ana kamar kowa." Suhail ɗan yaya Kirjinoma ya yi tsaki ya ce, "Da dai yara Kirjinoma za ta yarda cewa ciwo ne daga Allah mai zaman kansa, amma ita kullum zancen ta baƙaƙen aljanu ne aka tura masa." Haka hirar ta koma akan Asgar, Yarima da Awaisu na faɗin ba wani aljanu. Mai martaba zai amince da Asgar za su koma Amsterdam su kai shi rehabilitation center na masu larurarsa. Yarima ya ƙi ajiye Zara tsayin zamansa a falon, tana rungume a hannunsa, baya gajiya da kallonta yana mata wasa jefi-jefi. Aka gabatar musu da kabakin da Fulani ta shirya wa Yarima na barka da zuwa. Sosai suka ci abinci suna hira a tsakaninsu cike da ƙaunar juna. Cikin matan mai martaba sai ya ji Fulani Bilkisu ta fi kowace samun matsayi a zuciyarsa kan dalilin da bai sani ba. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon.